Tashar Hausa Top TV. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
Ka dai gane ma ko? Wajen ka muka zo da.
Wajena kuma?
To mun zo mu tafi da kai ne.
To akan me?
By the way ma tukun, ya sunanka?
Ni suna na Abubakar.
Kaga cin mutuncin da aka zo aka yi mana ko yanzu nan?
Mama, wallahi ni ma biki ga abin ya faru da ni ba.
Kai? Wani
Wallahi ban san haka take da mugun muhimmanci a gurinka ba. Amma in Allah yadda ba za a ƙara ba, ba za a sake barin ka ci daɗe.
Wannan shine mutumin da muka gaisa da shi ya tabbatar min da sunan shi Abubakar.
Abubakar?
Eh.
Ai ba sunan shi Abubakar ba. Sunan shi Bala.
Yayi kyau. A yanzu za mu tafi da ke. Duk lokacin da ka nemo Bala, in kana son uwarka, shikenan sai ka zo ka ajiye mana Bala, ka ɗauke ta ka tafi. To alal haƙiƙa za mu ɗora ki akan kes ne na wanda ake tuhuma akan garkuwa da ɗan adam.
Wai me muka yi muku? Wani irin laifi muka muku za ku mana wannan sakayyar bayan duk kula da muke da ku? Sannan kuma ki tambayi ɗanki ina ya kai min ƴata.
To, ki bari sai mun tabbatar da wannan zargi. Sannan duk abin da kuka ga dama sai ku yi in kun tabbatar. Ke kin zo kin yi, shi ya zo ya yi. Shi me kuke nufi ne? Shi fa arziki da Allah ya ba mutum ba hauka ba ne. Haba hajiya. Yadda kike takamar uwa ce ki, ni ma haka nake takama uwa ce. Kuma na tabbata yaro na ba zai aikata haka ba.
Idan har zargi ne, me yasa ɗanki yake guduwa? Ya zo ya wanke kansa mana.
Ni na umarce shi da ya tafi saboda zargin da kuke masa. Lalle ya nemo muku yarku. Ba ne masa umarni ne da ya je ya ɓuya ba. Sannan in har ya fito, duk abin da kuka tabbatar da shi na zargi sannan zai tabbata. Wanda ni na san ba haka ba ne.
Ok? Ke kika umarce shi ma da ya ɓuya kenan.
To, abin da kunnen ki kenan ya ji.
Amma lallai kin cika da ƙiƙiya kuma mara hankali. Me kuka ki miƙa shi hannun 'yan sanda, hannun hukuma? Shine kika ɗauki mataki da kanki kika yanke hukunci? A kin manta ma 'yar ya ɗauka? 'Yar sanata mai ci? Sannan kuma ni mahaifiyarta attajiran mace wacce zan iya wulaƙanta ki a duk sanda na so?
Duk daƙiƙanci na ban manta ba da yadda aka halicce ki da ƙasƙantaccen ruwa wanda komai shafa ba za ki iya yi da shi ba. Hasali ma ƙyamarsa kuke yi, wanda kuka ɗauka a matsayin ƙazanta. Wanda aka yi ma wannan har ma wata daraja gare shi. Bambanci a cikin zuciya yake shi ne tsoron Allah. Don haka ina tunatar da ki da ki tuna da wannan. Ko kin ki ko kin so, ke ce 'yar mai kunne biyu. Haka ina gargaɗin ki da ki daina sa ana matsa mana, ya isa haka nan.
Ke?
Sake ta. Sake ta.
Ke? Ni kike ga wannan maganar?
An je an gaya
Sake ta, sake ta hajiya, sake ta. Nan ba wajen
ke ba Allah ba ce.
Nan ba wajen faɗa ba.
Rayuwar Amina, Amina. Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 rayuwar
Kofur,
Yes, sir.
ka ɗauke ta ka je kai detaining ɗinta domin sai na koya mata hankali.
Okay, sir. Okay, sir.
Ba dai mu ta ce za ta wulaƙanta ba.
A ci gaba da kulle min ita sai ta gane kuskuren da ta san cewa ni ta rashin mutunci.
Kada ki damu. Kada ki damu.
Iyaka ai kullewa.
Shut up. Ka ɗauke ta, kofur, ka je ka ajiye min ita. Ka dai san sauran.
Okay, sir.
To.
Iyaka aje.
Waya waya waya.
Iyaka aje a kulle ni.
Kin san cewa
Ke kuma iyaka ƙarshen shi mutuwa.
Mu je, mu je.
In na je in mutu, ke kuma ki zauna ki rayuwar duniya.
me kake jira ne wai?
Rayuwa sai da haƙuri.
Ki yi haƙuri Hajiya. Tunda wannan al'amarin yanzu yana gabanmu, za mu yi dukkan ilahirin bakin ƙoƙarin da za mu yi. Ai kun yi kyan kai tunda abin ya riga ya shigo hannunmu. Ita kuma za ta gane kuranta insha Allah.
Inspector, ina so ka tabbatar ka wulaƙanta matan nan ka kuma ci gaba da training ɗinta.
Kada
Idan baka yi min abin da nake so ba, zan iya zama sanadiyar rasa aikinka.
ki yi haƙuri, ba damuwa, insha Allah za a yi miki yadda kike so. Yanzu mu je wajen DPO.
Rayuwar Amina, Amina.
Kaga, kalle ni da kyau. Me ka sani game da wannan kes ɗin?
Tun kafin ka zo na gaya musu ba abin da na sani wallahi.
Bari in baka labarin nawa fim ɗin. Ni nawa fim ɗin yana ɗauke ne da mutum biyu, Bala da Muntari. Wanda kuma ya ba da umarni shi ne ɗan Sani mai fetur.
Ina zaune a gurin sai da maina. Haka na ce musu ina zarginsa da ya sace a gidan sanata.
Da labari ya ci gaba ya tafi, 'yan kallo suna jin daɗi. Abin da zai biyo baya, Kawai sai aka ga ba a kashe boss ba kuma an zo ƙarshen fim. Amma ka san ta inda boss ɗin zai bullo? Ni ne boss ɗin.
Tabbas ya zo shagona. Kuma tare muka fita da shi.
Ci gaba da bayani. Me ya faru daga nan?
Kuma ya sanar da ni cewa wasu mutane sanye da kayan 'yan sanda sun tare shi da shi da Amina sun tafi da ita.
Kun ce 'yan sanda ne suka tafi da ita. Akwai wata alama da suka nuna muku na cewa su 'yan sanda ne kuma ga daga division ɗin da suka zo?
Shi ma ya ce bai san ko ɗaya a cikinsu ba, kuma bai san daga inda suka zo. Har ma da ya ƙoƙarin hana su suka sumar da shi.
Dan me yasa ba su sanar da iyayenta ba?
Ya tabbatar min da cewa irin son da iyayenta suke mata, ya san in ya gaya musu za su sa a kama shi.
Daga nan kai kuma ka ce mishi me? Ko ko ɓoye shi kai don kan mu gan shi?
Wallahi ban ɓoye shi ba. Don yanzu haka ma wallahi ban san inda yake ba.
Shawaran me ka bashi? Da har ya yadda ya bi ka kuka tafi tare.
Ce masa ne ya gudu inda ba za a gan shi ba. Da zarar an ganta zan sanar da shi.
Dan me yasa baka bashi shawarar da ta kamace shi ba? Saboda kai sakare ne? Sai ka bashi jakar shawara?
Na tabbata Bala ba zai iya satar mutum ba ko kuma ya cutar da wani. Saboda shi ba mai neman kuɗi ba ne ta kowace hanya.
Ok, yanzu ba ma wannan ba. Idan aka ce an ganta, ta yaya za ka yi ka sanar da shi? Shin waya za ku yi? Ko koya? Tambayar ka nake!
Shagona zai zo.
Rayuwar Amina, Amina.
Mafi. Mafi. Mahfuz. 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 Me yake damunka? Tun ɗazu nake magana ka min shiru? Mm? Nake baka son ka kallon mu? Kuna yi ma laifi ne ya haka?
Na so shi.
Dan Allah ka saurare ni, me na yi ma? Ka yi haƙuri, ka daɗe ban zo ba ko? Mahfuz. Mafi.
Ya kike son da raina? Na je inda zan buya. Kin nemo ni kin je gurin na ce bana buƙatar kowa. Na dawo nan kin biyo na yake son da raina ne a. Don Allah don Annabi ni na gaya miki kawai ina buƙatar zamani kaɗai bana buƙatar kowa kusa da ni. Kuma idan da kin san barazanar take bibiya ta take bibiyar ki da baki zauna tare da ni ba. I just want to be alone. Don Allah ki tafi.
Har ni ma baka buƙata ta a kusa da kai? Babu wani tashin hankali da zai sa kai nesa da ni. Kawai dai kana son ka ce min ka ci moriyar ganga zaka yada kwabranta.
Karima ba za ki gane ba. Idan da kin san cikin tashin hankali da fargabar da nake ciki, da kin san barazanar da take tunkaro rayuwarki da tashin hankali da ke na mara ta shiga, da baki kusance ni ba, ni ba wani abu da zan miki bayani.
Ba ni da bayanin da zan miki, ba abin da zan gaya miki. Kawai I just want to be alone. Just go away.
Ba zan taɓa karɓar uzurinka ba. Kowanne tashin hankali ne a tare da kai, kana nufin kwata-kwata in daina kusantar ka kenan?
Don Allah ki je, ki je. Kawai na so in gani ni kaɗai ne, ba na buƙatar kowa kusa da ni.
Haka za ka ce mun?
Ba za ki tafi ba? Okay, ni bara tafi.
Na
Rayuwar Amina, Amina.
Me yasa? Me yasa baka jin magana ne? Me yasa an saka ka abu ba za ka yi ba?
Ni fa na riga na gaya maka wannan abin da kake sani ba zan iya ba. Babu yanda zan ɗauki nauyin kashe mutum a kaina, ba zan iya ba, ba zan iya ba.
To kai kana so a kashe ka? Ba gwanda kai ka kashe wani ba akan kai a kashe ka? Ko a kashe wani naka ko wani ɗan uwanka? Ba gwanda kai ka kashe ka zauna lafiya ba?
Look, ba ni kaɗai ba ne ba wanda ke da irin zuciyar da zai wani abu. Ni ban da zuciyar da zan iya abin da kake so yi. Dan Allah, leave me alone.
Kana son a taɓa wani naka kenan. To tunda ba za ka iya ba, ni ina da wanda zan sa su. Kai sai mu aika kan yaso sai mu saka wasu su yi aikin. Ba ka iya ba ko? Ba za ka iya ba kai. Ba za ka iya ba ko?
To yaya? Ya kuka ga labarin? Ya ƙayatar da ku? Ina fatan dai kun ba wa idanunku abinci. To abin da nake so da ku shine ku ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan za ku ga alamar sharing, ku yi mana sharing. Za ku ga kuma alamar liking, ku danna mana liking. Kada ku manta, ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin ya zo gare ku. Kada dai ku manta, ranar Litinin ne ƙarfe 8 na daren kowace ranar Litinin a tashar tamu ta Hausa Top TV. A nan ne kaɗai shirin Rayuwar Amina yake zuwar muku.
Because of you zan ɗaɗɗaki haifo in tabbatar miki cewa ni ɗin nan ni ne majanin ɗin wannan zamani.
A duk lokacin da na sallama da ke, sai in ji kamar ba za mu sake haɗuwa ba.
Aikin banza.
Ba a banza ba, in na je zan kula mace yanzu gaba na yana faɗuwa. A sha jihuna ne ba ko sisi.
In soyayya za ta baka ruwan maɗaci, ba za ka daina ta ba.
A soyayya fa ni ne majanin na wannan zamanin fa.
Hauma hauma da shirme da sanya ga ya burge 'yan mata shi ya jefa shi cikin tashin hankali da tasgaro. Kowa ɗebo da zafi bakinsa kuma lafiya uwar jiki. Abu ne mai sauƙi ka haɗi kota kuma ka bayar da gatari.
Ba Allah lafiya?
Lafiya ba lafiya ba.
To daga gani na kawai sai ka cira kai sadakar da rayuwanka a kaina.
Ai ina ganin ki ƙauna ki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata.
Ta yaya zai saka hannun riga sannan kuma ya ce yana son ya fidda maɓallinta? Lafazin so.
Lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya, domin na tabbatar na faɗe su za su burge ki.
Amma kai daga ƙauye ka zo ko? Da Allah ka yi haƙuri malam, ka daina turo min irin wa'annan abun, ka gane ko?
A tare a buge ba dama kuma bari in wuce ga haushi.
Rabu dan manzon Allah ki taimaka mu.
Ke ki kuma ki yi ba.
Kamata ya a ce kina gidan ku kin zauna.
Ni kake kira karuwa?
To wace ce ke?
Lafazin so sun yi dogon tafiya da dogon zango tare da abokinsa, amininsa na jikinsa, sai dai wajen hanzarin mata ba sa ga maciji. Lafazin so.
Kin san fa akan ki ni fa zan iya yaki.
Lafazin so.
Ni fa da ƙauna ta bare kwanda a ce a mun baki.
Lafazin so.
Ke ni fa da in kasa fa burge budurwata fa kwanda sai na taho a samu yan kwana kwana su feshe da ruwa ba abin da ya same ni. Na mai tabbatar miki zan iya zulluma rijiya.
Ta Production za su ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Lafazin So. Mashirin wannan shirin Suleiman Michael, ba da umarni Kamsu Sumati. Lafazin So.
Wannan baiwar Allah dole ma sai ta ƙaunace ni.
Wannan shirin zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare a tagwayen tashoshinmu Ayatul Lahi Tage da kuma Tage Entertainment. Lafazin So. Sai ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sha kallo lafiya.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka, wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magani ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali ya rabu.
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya bayar.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurin ki nazo ba, gurin uwar ki nazo.
Mahaukaciya irin ki.
Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abinka a cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce ba.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar kankanwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai ba ne.
Inda wani abun da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwan muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Ka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Albert, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai ne auren kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da bada umarni kacukan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata shiri mai dogon zango.
Rayuwa, rayuwa, rayuwa sai da haƙuri. Abinda Allah bai baka ba, babu wani da zai iya baka sai da haƙuri. Kar ka yi zargin